Tabbata ƙasashen mu jama'a, tsarin demokradiyya baya gyara ta. Me yasa? Saboda mandate ake yi. Kaga shugaba sai kwaso aiki, duk ƙoƙarin da yake, shekara 5 tana karewa, kowa mai tsaye dai sauka. Mai ƙoƙari ne in aka sake lalawa zai sake dawowa. Amma ka sani wa, duk ƙasar da aka ɗauki shekaru masu yawa, ƙasar babu magani, babu karatu, babu ci gaba, ba tattalin arziki, wallahi shekara 10 ba za ta gyara wannan ƙasar ba. Shekara 10 ta yi kaɗan. Ka ɗauki misalin Libya, shekara nawa Kaddafi ya yi yana ƙoƙarin gyara ta. An kai lokacin da ya ce shi ba shugaban ƙasa ba ne, ana Mu'ammar, ya ce ni ƙa'idi ne, kamar gidi ne. Wannan tsarin shugabanci tsari ne na zalunci yan uwa. Demokaratiyya ba tsari ba ne wanda zai dace ga rayuwarmu. Kaga shugabannin ya suke tsarin mulki? Za a ce tsarin mulki ne wanda talakawa abinda suke so, pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple, amma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. So nawa talaka suke sa abu a ƙiyi yana da yawa. Kaga shi ba gaskiya ba ne yan uwa. To nizamul hukum za su muku imposan tsari irin na demokratiya. Yanzu Libya jama'a, me ya rikita Libya? An je musu da barbarar tunanin a kai musu demokratiya. Wannan demokratiya da muke shan wahala da ita ce suka huto suke zanga-zanga, suka ƙone garin, suka yaƙi shugaban da yake taimaka musu, suka kashe shi kisa na walaƙanci. Akan me? So suke a musu demokratiya. Amma a diskurin shi jama'a, a diskurin shi ya riƙa faɗa sai allazi baituhu min zujaji la yarjumu an-nas bil hijar. Yanzu talakan da za a gina mishi gida da karo da bitar, a riƙa bashi albashi ƙarshen wata, ce wannan talakan bai dace ba a ce ya biya turawa ya zo yana yaƙa shugaban shi. Kuma haka ne su suka zo musu da barbarar tunanin. Yanzu ina labarin Libya jama'a? Matsala ya tabbata irin waɗannan ƙasashe. Kaga Syria, hasu Syria duka irin wannan tsarin ne. Demokaratiyya kalma ce ta ƙarya, ta yaudara, ta ha'inci. Yau ka ɗauki ƙasar ka nan Nijar kusa da aka yi juyin mulki, mai suke cewa? Ƙoƙari muke sai an tabbatar da demokaratiyya. Don me? Me yasa za a ce dole sai an ka demokaratiyya? Babu hukunci mafi dacewa sama da hukuncin Allah. Afa hukumul jahiliyyati yabghun. Yanzu mutane suna son wani tsari ne wanda ba na Allah ba, wanda ɗan adam ne zai rubuta shi. Wallahi ba wani tsarin da ɗan adam zai rubuta a ci nasara akan shi, babu shi. Tsari na Ubangiji shine ake zamnawa lafiya da kake gani. Yau tsarin demokaratiyya, mazinaciya tana da yancin da za ta yi zina, ba wanda ya isa mata magana. Ma'aikaci zai zo daga wani gari irin su Yamai, Maraɗi, Agadas, ya zo a garinku ya riƙa shan giya yana lalata ɗiyanku ila durwa, yana da yanci, ba wanda ya isa mai magana. Tsarin demokaratiyya ke. Mutum zai hau mulki.